Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد.
فصل في كراماته وبركاته وفي انقلاب الأعيان له فيما لمسه أو باشره صلى الله عليه وسلم.
Wannan fasalin yana magana ne a cikin karamatuhu sallallahu alaihi wasallam, karamominsa mai tsira da amincin Allah, barakatuhu da albarkatunsa sallallahu alaihi wasallam. In aka ce albarka, abin da ake nufi da ita faidun ilahi, wato kwarara ta Ubangiji, kwararo abu wanda ba shi da iyaka, shine abin da ake kira albarka, faidun ilahi. Wanki labul ayani lahu, da kuma juyawar haƙiƙanin al'amura gare shi, ga yanda abu yake sai kuma ya juya ya zama kishiyarsa, in ya zo a kan abu haka zai zama. Fi malamarsahu, cikin abin da ya shafa, au ba sharahu, ko kuma abin da ya amfani da shi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa, to haka ake samu albarka, faidun ilahi.
أخبرنا أحمد بن محمد حدثنا أبو ذر الهروي إجازة وحدثنا القاضي أبو علي سماعا والقاضي أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن وغيرهما قالوا حدثنا أبو الوليد القاضي حدثنا أبو ذر الهروي حدثنا أبو محمد أبو إسحاق أبو خيثمة قالوا حدثنا الفربري حدثنا البخاري حدثنا يزيد بن زريع حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن أهل المدينة فزعوا مرة فركب رسول الله صلى الله عليه وسلم فرسا لأبي طلحة كان يقطف أو به إتاف، وقال غيره يقطع، فلما رجع قال وجدنا فرسك بحرا بحرا، فكان بعد لا يجارى.
أخبرنا أحمد بن محمد، أحمد بن محمد يا بام لاباري، حدثنا أبو ذر الهروي، أبو ذر الهروي يا زنتر دمو إجازة، amma ta hanyar ijaza malamin sa ya masa. Wa haddasana alqadi Abu Ali sama'an, shi kuma qadi Abu Ali ya zantar da mu sama'an, shi kuma ji da kunnansa. Wal qadi Abu Abdullahi Muhammad ibn Abdurrahman wa gairuhuma, da alqadi Abu Abdullahi Muhammad dan Abdurrahman da wani su kalu suka ce haddasana Abul Walid al-Qadi, Abul Walid al-Qadi ya zantar da mu, haddasana Abu Zar al-Harawi, Abu Zar al-Harawi ya zantar da mu, haddasana Abu Muhammadin wa Abu Ishaqa Abul Haisami, Abu Muhammad da Abu Ishaqa da Abul Haisami sun zantar da mu, kalu suka ce haddasana al-Firbari, Firbari ya zantar da mu, haddasana al-Bukhari, Bukhari ya zantar da mu, haddasana Yazid ibn Zurai'in, Yazid dan Zurai'i ya zantar da mu, haddasana Sa'idun an Qatadata, Sa'idu ya zantar da mu, shi kuma karɓo daga Qatada an Anas ibn Malikin, Shi kuma Qatadatu ya karɓo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu ce anna ahlal madinati fazi'u marratan, mutanen Madina sun nemi taimako wata rana. Saboda kalmar fazi'a tana da ma'ana biyu, tana nufin haufu, tsoro, tana nufin istinjad, neman taimako, wato sun yi kururuwa ta neman taimako. To daga yin kururuwar farakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farasan li Abi Dalhata, sai annabi mai tsira da wancan Allah ya hau dokin Abu Talha, kana ya kadufu, shi dokin ya kadufu, wato ba na tsinka ba ne, saboda kaɗafa ya kadufu yana zuwa da ma'anar tsinkar abu kamar dabino ko kuma inabi ka tsinko shi a jikin itaciyar, amma a nan yana lankanji, yana laƙaƙi, kamar a ce doki ne mai lala, mai lala dokin nasa, wato ba shi da sauri, kowace dawaki sai su wuce shi, sai lankanji ne da shi wajen tafiya. Ko kuma ce aka bi hiƙe ɗafun, yana da lala dokin ba shi da sauri. Wakala gairuhu yubaddau, ya ce ana tsere masa baya sauri. Falan ma raja'a, yayin da annabi mai tsira da aminci Allah ya dawo, wato saboda jarumta da an yi kururuwar ana neman taimako sai ya fita ba tare da jiran kuma ba, kuma dokin ma barde ya haushi. Da ya dawo ƙala wajen na fara saka baharan, mun samu dokin ka kogi ne, ma'ana ya canja, ya tashi daga wannan ya zama doki wanda ke sarkace ce mai sauri. Zaka ce fa kana ba'adu, sai dokin ya zama bayan wannan layu jara, ba a iya sukuwa da shi, ba a iya kuma tafiya da shi a jera. Duk dokin da ya zo sai ya bashi a baya, sai dai a hango shi can. Tun daga hawan da ya kafin ya ɗaya Allah ya canja shi. Shine inqilabul ayani kenan lahu, sai Allah ya canja abin da aka sani ya koma kishiyarsa saboda albarkar yayi amfani da abun, sallallahu alaihi wasallam.
ونخس
Jamal Jabirin
وكان قد أحيا فنشئ حتى كان ما يملك زمامه.
wannan shida. Yawa haka ne, wannan kasa Jamalu Jabirin, shi ma dokin Jabiru dan Abdullahi ya gaza, wa kana kada aya, ya zama ya gajiya, fana shida, sai kurin ya kuma miƙe ya zama mai wato mai kazar-kazar, doki mai hanzari kuma. Hatta kana la yamliku zimamahu, har sai da ya zama Jabiru dan Abdullahi ba iya mallakar linzamin dokin saboda tsananin ƙarfin dokin da nishaɗi da yake da shi. Kasan tafiya ake yi da Jabiru ɗin. Kasan shi Jabiru ɗan Abdullahi ibn Amr ibn Haram ne. An kai da komo shi da mahaifin wajen tafiya yaƙin Uhudu. Sai mahaifin ya ce shi za shi, shi kuma ce shi za shi. To aka yi dai sai aka yanke cewa mahaifin ya je. Aka je sai aka yi masa shahada, shi Abdullahi ibn Amr ibn Haram. Sai aka yi masa shahada. Da aka yi masa shahada a gurin yaƙin Uhudu, sai Annabi alaihi salam ya ce a nemo Jabiru. Sai aka nemo Jabiru. Sai ce duk wanda Allah zai magana da shi, yana magana da shi ne ta bayan shamaki, amma banda babanka. Kallama abaka kifahan, Allah ya magana da babanka baka da baka. To Jabiru an yi wannan da shi, mahaifin ya yi shahada, sai zama yana da yara, yana da ƙanne mata. Kuma aka nemi Jabiru ya yi aure. To da Jabiru ya tashi, jaki doki wato raƙuminsa gashi ya gaza, baya iya komai. An zo ana tafiya da shi, raƙumi baya iya tafiya da sauran raƙuma. Sai Annabi alaihi salam ya ce da shi, sayar min da raƙumin. Sai aka yi ciniki, Annabi alaihi salam sai raƙumin na Jabiru da ya siya. Sai Jabiru ya ce amma da sharaɗi zan ci gaba da hawa har sai an isa gari. Sai Annabi sai ce shikenan na yadda. To da aka yi wannan, sai kamar irin abin da yake ɗaure ɗin nan sai ya kwance ya zullo Shike sai dokin, sai raƙumin ya canja, sai sambal, sai zama ko mai nishaɗi, mai sauri, mai kazar-kazar. Shikenan aka isa Madina. Sai Annabi alaihi salamu da ya tashi sai ya ƙara masa kuɗi akan yadda aka yi cinikin, sai ya bashi. Abin da ya sa Annabi alaihi salam ya masa haka, yana son alaihi salatu wasalam Jabiru ya aure, amma kuma Jabiru ba kuɗi a hannunsa, so kuma baya son ya ba wa Jabiru kyautar kuɗi ko sadaka. To sai ya so a yi ta hanyar ciniki, sai ya masa mahaba. Ita mahaba shine yin abinka zai yi naira 10,000, to wani mai isa yana ganin in ya baka kyautar 100,000, sauran dangi za su yi wuce, kowa ya ce ai dangantakarka da shi iri ɗaya ce, ni ma ina da buƙata a mun. To sai ya zo ya saya wani abinka na 10,000, sai ya ce ya saye shi 150,000. Shi ake kira mahaba a kasuwanci. To Annabi alaihi sai ya siya ya ƙara masa kuɗi. Da aka zo Madina da garewa sai ce kuma na bar maka raƙumin. Ciniki ya cika, sannan kuma na bar maka raƙumin. Shikenan sai Jabiru ya zama ga raƙuminsa ya kuma canja, ya dama mai nishaɗi, mai ƙarfi, mai iya aiki da tafiya sosai da sosai, sannan kuma ga kuɗi da ya samu. To shikenan sai ya aure. Da ya zo gurin Annabi alaihi salam ya ce Jabiru ka yi aure? Sai ce eh. Me ka aura? Sai ce bazawara. Sai ce halla ta zawaita bikira tudahiku ha wa tudahikuka tula'ibuha wa tula'ibuka. Ina ma budurwa ka aura, kai mata da ya taimaka, kai mata wasa taimaka. To aka ce Jabiru radiyallahu anhu yayi haka ne saboda ya koyi darasi a gurin Annabi alaihi salamu dangane da binne shahidan Uhudu. Binne shahidan Uhudu, Annabi alaihi salam yana so a binne su a Uhudun, su kuma sahabbai ridwanullahi alaihi suna so a binne shahidan a Baqi'a. Kaga abin da Annabi alaihi salam yake so daban, abin da su kuma sahabbai ridwanullahi alaihi suke so daban. To da yake annabin rahama ne alaihi salam, sai ya ɗauki matsayi na tsakiya. Ba za a je Baqi'an abun ne ba. To in aka zo a nan ɗin ko ba za a yi kowa kabari ba, sai a yi tsaka-tsaki, sai a dinga haɗa kamar mutum 10, mutum 20, sai a kabari ɗaya sai a sa su don a rage aikin. To haka suka yi. To da Jabiru ya koyi wannan yin abu tsaka-tsaki ɗin, an haƙura da wani, haƙura da wani, an tsaya tsakiya. To shi ma da ya tashi yin auren sai ya auri bazawara. A me yasa ya auri bazawara? Saboda duk ƙannansa gadangamai ne. In ya auri gadangama, to gadangamanci za a dinga yi gabaki ɗaya. A kowane abin da duk wa'yancan za su ɓarkato na wauta, ita ma haka take, to ba za a zauna lafiya ba. To amma in ya auri babba, to ita sai ta taimake shi wajen tarbiyyarsu. To shi yasa in ya ƙi aure ya yi ɗauki ra'ayi mai tsauri, in ya auri budurwa ya ɗauki ra'ayi mai tsauri. Wancan ya soke abin gaba ɗaya. Annabi bai soke binnewa a Uhudu ba, kuma ba a tafi an je Baqi'a an binne ba, sai aka yi tsakiya. Saboda haka in ya ƙi aure ya zama extremist, in ya auri budurwa ya zama extremist, ya wuce gona da iri. Amma in ya tsakiya, to shikenan an yi balance, abin da ake so a samu na buƙata ya tabbata. Saboda haka kawai sai auri bazawara wacce take da hankali, za ta kula masa da wayannan kannan, ta taimake shi har izo a yi musu aure. To daga wannan binnewar ya koyi wannan darasin, ya auren a haka. Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu.
وصنع مثل ذلك بفرس
Li ja'ilil ashja'i.
خفقها
Bi mikhfaqatin ma'ahu wa barraka alaiha.
معه وبرك عليها فلم يملك رأسها نشاطا وباء من بطنها ب12,000.
Alfa. Yawa, to haka shi haka wasa na misala zalika bi farasin li ja'ilil ashja'i. Haka ida dokin ja'ilil ashja'i, khafaqaha, ya doki dokin bi mikhfaqatin, da dirra, irin kamar tanka ta dabino, ana ce mikhfaqa, sai doke ta, barraka alaiha, ko girgiza ta ko ya sa mata albarka. To falam ya libra asaha na shaɗan. Daga nan Ja'il bai mallaki Wato ragamar dokin ba ko linzamin saboda nishaɗi da dokin yake da shi. Wa ba'a min baɗin habi isne ashara alfan, wato irin 'ya'yanta irin irinta sai da ya sai da guda ɗaya bi isne ashara alfan da dinare 20,000, 12,000 irin, saboda su lalace. Har a yanzu ƙasar Laraba a daidai yanzu ma suke kuma wannan karta a kan raƙuma wanda suke da sulala ta zamanin Annabi alaihi irin wa'annan. Yanzu raƙumi ɗaya mai kuɗi a ƙasar Laraba yana sayan sa dala miliyan 300 ƙwaya ɗaya, saboda yana da dangantaka da wanda suka yi zamani da Annabi, sun irin jininsu ne. Kuma duk wannan yana cin albarka Annabi alaihi ta taɓa raƙuman mun yana da irin sulalarsu. Yanzu ya sai da raƙumi ɗaya dala miliyan 300, ai ba ƙaramin abu aka samu ba. Haka yanzu ake siye, wanda ya isa yana da kuɗi kawai sai zo ya sa ya siya. Haka suke.
Allah saka da
Haka ake. Kaga sun mun je mun ga tagu a wannan saniya ta Annabi Musa alaihi salam ɗin wanda ake cewa inna ha baqaratun safara, to sulalata tana nan. Akwai wani mutum da muka je a Madina, muka je har gonarsa ya siyo irinta, amma duk yadda kake tsammani ba haka kamannin take ba. Safara din ba kamar irin launin wannan na jikin takardar nan ba ne, ko ga ta ɗorawa ba irin ta bace. Yadda ka san dusa ta dawa yalan, a samu dusa ta dawa yalan, to irin haka zubinta yake. Idanta kuma ba irin na sauran shanu ba ne, sai ga kamar ba abin nan ba bakin a ciki, haka yake kawai, wata zindindin take ita. To ita kanta wannan ɗin shi ma ya ce mana abin da ya siyo ta dala 300,000, dala 300,000 aka siyo saniyar. Kaga a kuɗin Najeriya ne miliyoyi ne. To irin wa'annan ne.
وركب حمارا قطوفا لسعد بن عبادة فرده حملا
Himlajan.
لاجا.
Eh, haka nan.
شارر.
La yusayaru.
وكان
Warake ba himaran kadufan, haka ya hau jaki mai lankanji, wato mara sauri, Lissadi bin Ubadata, na Sadu dan Ubada, da ya hau da ya dawo radda huhi mulajan, sai da shi ko mai sauri. Amma wannan kalmar mu'arraba ce, mu'arraba ce, kalma ce ta Farisanci, amma ta zama a Larabci ya karɓe ta himlajan, mai sauri, la yusayaru, ba a jerawa da shi, ba za a taɓa jera da shi da sauran jakuna ba, ba wanda ya isa da sai ya wuce kowanne.
كان شعرات من شعره قوة خالد بن وليد فلم يشهد بها قتالا إلا رزق النصر.
Min sha'rihi. Haka ne, wa kana sha'aratun min sha'arihi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance akwai gasussuka daga cikin gashinsa mai albarka sallallahu alaihi wasallam fi qalansu wata Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu, a cikin hular Khalid ibn al-Walid da yake fita yaƙi da ita, sai ya samu ya ɗaɗɗaura, sai ya saka a cikin hular. Falam ya shahar bi haƙi talan illa ruziqan nasaru, bai taɓa halartar yaƙi da ita ba sai an arzuta shi da samun nasara, sai ya karya abokan gaba saboda wannan gashin da ya saka a cikin hular sana Annabi alaihi salatu wassalam. San wata ran ta taɓa faɗuwa, da yaƙi ya yaƙi sai hula ta faɗi, sai ya tsananta sai an ɗauko ta, aka yi ta mutuwa, aka yi ta mutuwa, an mutu da yawa. Haka sabai suka ce dan me za ka matsa saboda hula, ka ga irin mutane suka mutu? Zai ce gashin Annabi ne alaihi salam a ciki, ai ba zan taɓa bari ba. San shi gashin Annabi sun alfarma ce, ai bayarwa yake, sai wanda ake so a kira mutum a bashi. Shi sa duk wanda suke da sa ga suna da tarihi na lokaci kaza, na lokaci kaza, na lokaci kaza aka bayar. Da aka je haji ta ban kwana, alayhi salatu wassalam ya sa aka yi masa aski. To a nan ranar sallah da aka yi masa askin alaihi salam ɓangaren dama, Sai dinga kiran sahabbai da suka je ruwan alayhim, sai ɗauki sili ɗaya sai ce wani ungo, sai su yi maza su rubuta tarihi shi annabi alaihi ya bawa lokaci kaza a gaban mutane, wane wane duk ya raba musu. Sai ce na Abu Dalhatal Ansari wanda aka hau dokinsa ɗin nan, sai ce ina yake, sai ce kai kuma aske nan gaba ɗaya ya kadin na baka. Sai nuna masa na san abin da kake wa musulunci, shine a nuna masa an goyi da bayansa, sai bar masa gaba ɗaya. Ana sallama. Ai abin ba ƙarami ba ne, ƙarami ba ne. Kaga akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa da ake karatu da su a nan, lokacin da Sheikh Garibullahi Sheikh Muhammad Nasir Kabara ta gama da walau bi rahmatihi ya san mallaki wannan gashi na Annabi alaihi salatu wassalam. To sai shi wannan ɗan uwa mahaifiyarsa idan ta yi tsifa guntattakin gashin sai ta tattara sai a sa a shana a ƙone. To ran nan kawai sai ta ce ta yi mafarki an goga mata gashin Annabi alaihi salatu wassalam aka. Ita bata san ma wani a Kano ya mallaki wannan ba, ko labari bata ji ba. Shikenan ta kamar ki an goga mata. To tun daga ranar idan ta yi kitso, ta zo kitso ta yi tsifa, duk abin da ya gutsire na gashin ta an kunsta masa ashana baya ci. Sai ta aiko a gaya manya za ta yi, sai na ce haka za ta yi ta dinga binnewa, har yanzu haka take. Kuma ɗan nata yana shigowa na ai karatu da shi, tana nan da ranta. To sannan na ce mata to ai wannan gashin ma Allah ya yi wa mutanen Kano alfarma da shi, akwai shi a Kano. A mafarki ta gani, amma yanzu gashin ta daina cin wuta.
وفي الصحيح عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها أنها خرجت جبة
Jubbatan dayalisa
وقالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسها ونحن نلبسها للمرضى يستشفى بها.
Wa fi sahihi, ya zo a cikin sahihi na hadisi na Bukhari irin su Muslim, an karɓo daga Asma'u binta Abi Bakarin radiyallahu anhuma annaha akhrajar jubbatan dayalisa, ta fitar da jubba wacce take kuntu, shine dayalisa. Kalmar dayalisa ba larabci bane, ana ce abin ɗailasan, kuntu, irin rigan nan ba za a ganta kamar ta gashi mai ruwan makuwa mai kauri wadda ana sanyi ake ɗaukanta a sa, ko ga irin shehunan azahar sun saka ta mai kauri ɗin nan mai ruwan makuba, a sa irin hulan nan mai tukku ɗin nan a saka. To irin ta ce jubba ɗaya lisa, sai annaba sun da irin ta. Qalat kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yalbasuha, shi ce manzala mai tsira da mancala kasance yana sata. Fananu nagasiluha lil marda, in mun tashi sai mu ɗauki rigar mu tsoma ta a ruwa, mu wanke mu wanke mu ɗaure, yustashfa biha, sai a ba sai samu lafiya. Mutum ba lafiya sai a ɗauko, sai ta ɗauko jubba sai ta tsoma ta a ruwa, sai ta matse, sai ta ɗauki ruwan sai a ba mara lafiya yana sha, shikenan sai ya warke. Shine bara waccan a watan Rabiul Awwal ayi a wannan Istanbul suka ɗauki riga ta Annabi alaihi take gidan tarihinsu, aka kira waɗansu ƙwararru daga ƙasar Italy da suke lura da kayayyaki na da wanda ake aje da su a gidan tarihi, suka ci duba musu riga ko tana buƙatar a yi tarmiminta, wato a gyara ta in akwai buƙata. Da suka ɗauke ta suka duba suka ce ai ba su taɓa ganin abu da aka ajiye ba bacteria a jikinsa ba sai rigar, babu wata bacteria guda ɗaya tsawon shekara 1000 da wani abu da ya taɓa ta. Ya ce ba ta buƙata a yi mata wani abu. Haka kayan Annabi alaihi suke.
Kuma sannan akwai wani abu a yanzu zancen da nake, duk abin da annaba sai ya bari wanda suke Istanbul, to a yanzu akwai wani a gurin yana zaune yana karanta Alkur'ani awa 24 ba a yanke ko na minti ɗaya. Gwamnatin ƙasar ta ɗauka biya ake, wani aikin su kenan a duniya, saboda kayan sun shigo zamanin da ba tsarki, zamanin ya gurɓace. Saboda haka dan a kare kayan shi isa kurin ƙur'ani ake karantawa suna ji, saboda gurɓacewa zamanin shi ake ta yi. In wannan ya gama yana tashi wannan, kamun lokacin sai kusa da mintuna wannan zai zo ya zauna. Aikin su kenan a gwamnatin Turkiya, karantawa tarika ta annaba sun duk kayan da ya bari a sama haka ake musu awa 24, saboda albarkar su zamani ya riga gurɓata, ake ta yi, ake ta yi, ake ta yi. Dan su suna jin tsoron in ba wannan ƙarshen ta Ubangiji ya ɗauke kaya, sai janye sa neme su a rasa. Amin, amin.
حدثنا القاضي أبو علي عن شيخه أبو القاسم بن مأمون وقال: كانت عندنا قصعة من كساء النبي صلى الله عليه وسلم، فكنا نجعل فيها الماء للمرضى فيستشفون بها، وأخذ جاه
A shi kenan. Wa haddasana alqadi Abu Ali, alqadi Abu Ali ya zantar da mu an shaykhihi Abul Qasim bin al-Ma'muni, daga malamin sa Abul Qasim bin al-Ma'muni kala ya ce: kanar inda na qas'atun min qisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, a gurin mu akwai akushi daga akusan annabi mai tsira da macin Allah. Fa kunna naj'al fi halma alil marda, muna zuba ruwa a ciki saboda marasa lafiya, fayasta shifuna biha, sai su samu waraka da ita. Da an zuba wa mara lafiya ruwa a cikin akushin ana bashi, in ya sha shi kenan duk cutarsa sai ta tafi. Akwai ƙasar da akwai bargon annabi alaihi salamu a yanzu. Idan annoba ta tashi kamar kwalara ko ƙyanda ko sankarau ko wata, to rana irin ta juma'a hukumar ƙasar takan ba da izini in abin ya yi tsauri ta yabo likitoci aka rasa yana za a yi, sai a je ranar juma'a hau babban masallacin juma'a na garin, sai wanda abin yake hannunsa da izinin hukuma zai shi a buɗe wannan bargon, sai a riƙe shi kamar tuta, sai iska ta kaɗa shi fal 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 fal, in dai ta kaɗa shi ta kaɗa shi sai a ninke wannan annoba ta tashi da ƙasar kenan. Har a yau haka suke, ta tashi.
وأخذ جاهه غفاري القديب من يد عثمان رضي الله عنه ليكسره على ركبته، فصاح الناس به، فأخذته فيها الحكلة فقطعها ومات قبل الحول.
Wa akaza jahajahu al-Ghifari al-Qadiba min yad Usman radiyallahu anhu. Jahajahu al-Ghifari ya karɓe sanda daga hannun Sayyidina Usman radiyallahu anhu li kusirahu, dan ya karya sandar ala rukubatihi da gwiwa, ya irin ɗaukar ne karya. Fasahan nasu bi, sai jama'a suka yi kururuwa saboda sandar ta annabi ce alaihi salam tana hannun Sayyidina Usman. Lokacin da suka je za su yi masa mugun aiki sai yanka shi, da ya ƙwace ta sai haka zai karya, sai mutane suka yi kururuwa. Sai aka zarhu fi al-akila, sai abu ya fito masa a gwiwa, ya fito kamar wato ƙari. Shi kuma da ya tashi sai ya yanke abin da kansa, sai yanke daidai gwiwar ya datse ta. Saboda me? Saboda lokacin da abin ya samu sai ya fahimci in ya bari aka jima abin zai bi jikinsa gaba ɗaya, kamar kyansa za ta zama nan da nan za sai datse ta. Amma mata qabla al-hawli, kafin shekara ya mutu.
وسكب من فضل وضوئه في بئر قباء فما نزفت
Ba'adu.
Haka wasa kaba min fadli wudu'ihi fi bi'ri Quba. Ragowar ruwan alwalansa sai ya zuba a cikin rijiyar Quba. Kuma na zafar ba'adu bata sake kafewa ba daga wannan.
وبزق في بئر كانت في دار أنس فلم يكن بالمدينة أعذب منها.
Yawa, wa zaka fi bi'irin kanar fi dari Anasin, ya yi tofi a cikin rijiya ya ta zama a gidan Anas radiyallahu anhu. Falam yakun bil madinati azaba minha. A Madina tun da ya tofin nan na yawunsa mai albarka alaihi salam, to a Madina babu rijiya mai daɗin ruwanta.
ومر على ماء فسأل عنه فقيل له اسمه بيسان وماؤه ملح، فقال بل هو نعمان وماؤه طيب.
Faɗa ba, subhanallah. Umar ala ma'in fasa ala anhu, ya wuce wani ruwa haka a kwance, sai tambaya wannan ruwa ne, faƙilahu sai aka ce ismuhu Baisanu, sunansa Baisanu, wa ma'uhu milhun, ruwansa kuma ruwan gishiri ne kamar kanwa yake. Faƙala bal huwa Nu'man, sunansa Nu'man, wa ma'uhu ɗayyibun, kuma ruwan da tsarka ne mai daɗi. Shikenan faɗa ba sai ruwan ya daɗi.
وأتي بدلو من ماء زمزم فمج فيه فصار أطيب من مسك.
Haka utiya bidalwin min ma'i Zamzama, an zo annabi alaihi da ruwa, wato bokiti da ruwan Zamzam, fa majja fihi, sai tofi a cikinsa, fasara a ɗeba minal miski, sai ruwan ya zama ya fi miski ƙanshi.
وأتى الحسن والحسين لسانه
Famasa.
فمساه وكانا يبكيان عطشا فسكتا.
Wa dal Hasana wal Husaina lisanahu famassahu, ya ba wa Sayyidina Al-Hasan da Sayyidina Al-Husaini jikokinsa ruwanullahi alaihima, ya ba su harshensa, famassahu sai suka tsotsa. Wa kana yabkiya ne a dashan, sun kasance suna kukan kishirwa, amma da ya ba da harshen suka tsotsa, fasakata sai suka yi shiru, wanda ya sake ya gama. Daman yakan ɗauke su ya rigingine haka, sai ya kwanta ya rigingine, ƙirjinsa yana kallon sama, saboda haske na saukowa daga al'arshi, inda za a buɗe za ga tar yana daidai da zuciyarsa koyaushe. To in ya tashi sai ya ɗauki Sayyidina Alhassan ko Alhussein sai kifa shi a kan ƙirjinsa, bayan Alhassan ɗin ko Alhussein yana kallon sama, ko lokacin yana son samu ne sai ya juyar da shi, sai ya sa bayan Hassan ko Alhussein a kan ƙirjinsa, ƙirjin Hassan yana kallon sama, saboda wannan hasken ya zo ya same shi, shi ma yakan musu wannan lokaci lokaci sallallahu alaihi wasallam.
وكان لأم مالك قفة تهدي فيها النبي صلى الله عليه وسلم سمنا، فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم ألا تأثرها، ثم دفعها إليها، فإذا هي مملوءة سمنا، فيأتيها بنوها يسألونها الخدمة وليس عندهم شيء، فتعمد إليها فتجد فيها سمنا، فكانت تقيم خدمها حتى أسرتها.
To haka ne. Wa kana li ummi Malikin uka, mahaifiyar Malik tana da uka, wato kamar ka ce tandu. Tuhudi fiha lin nabi sallama samna, tana ba wa annabi sai mu kyautar man shanu an toya shi. Fa amara hannabiyu sallallahu alaihi wasallam Allah tu usiraha, sai annabi mai tsira mun sha Allah umarce ta katta matse. Summa dafa'aha ilaiha, da ya ga sai ya bata kura. Fa iza hiya mamlu'atun samnan, sai ga ta a cike da mai man shanu.
Fayatiha banuha yas'aluna hal adma, sai 'ya'yanta su zo suna roƙo, suna tambayar ta miya, wato adma miya kenan wanda aka ce idam. Su a wajen Balarabe miya ba wai irin wannan da muke yi a sa mata su tattasai da wane ne, ba shine wato idamu ba. Idamu da abin da za ka haɗa shi da wani abu yi sauƙin ci, yi laushi, ya fi saurin haɗuwa, to sunansa kenan. In ka samo rogo, in kana da shi da gyaɗa mai gishiri, wannan gyaɗa sunanta adumu. In ka samo kuli-kuli ka haɗa ta da shi ya zama adumu. In ka samo ciku sai ka haɗa shi da dabino, to dabino ya zama adumu. Ko ka samo zarƙwaila ka haɗa ya zama. To sai sukan tambaye ta irin wannan, inda ɗan mai aka haɗa sunansa miya. Walaisa indahum shay, ba komai a gurin su. Fata amadu ilaiha, sai ta je gurin wannan hukka din. Fata ji fiha samna, sai ta tara akwai mai. Fakanat tuqimu idmaha, ta zama tana ajiye abin wato wannan miyar tata hatta asaratha, nan da ta katse ta shikenan. Ta ce in dai bata yi ba za ta kare ba, da har yanzu ana zuwa ana ɗiba.
وكان يدخل في أفواه الصبيان المرابئ ويجزئهم ريقه إلى الليل.
Yawa. Ta ce wa kana ya tufilu fi afwahi sibyanil maradi'i. Annabi tsina da mace ana yin tofi a cikin bakin ƙananan yara da ake shayarwa. Fa yajzi'uhum riquhu ila al-layli. Wannan tofin da ya musu ya ishe su dare gaba ɗaya, ba sai sun sha nonon uwa ba, ba sun sha ruwa ba gaba ɗaya har daren ba wanda zai ci komai, ko ya sha nono ko ya sha ruwa.
ومن ذلك بركة يده فيما لمسه وغرسه لسلمان رضي الله عنه حين كاتبه مواليه على 300 ودية يغرسها لهم كلها تعلق يطعم وعلى 40 أوقية من ذهب أقام صلى الله عليه وسلم وغرسها له بيده إلا واحدة غرسها غيره فأخذت كلها إلا تلك الواحدة فقالها النبي صلى الله عليه وسلم وردها فأخذت.
To wa min zalika barakatu yadihi fi ma lamasahu. A cikin wannan akwai albarkar hannunsa mai albarka fi ma lamasahu, cikin abin da ya shafa, waga rasahu kuma ya dasa li Salman radiyallahu anhu, ga Salman Allah ya kare da a gare shi, hina katabahu mawalihi, lokacin da iyayen gijinsa suka dora masa mukataba, wato aka dora masa fansa ala salasu mi'atin wadiyatin ya garisuha, a bisa wato gindin dabino, itace dabino ɗan guda 300 zai dasa. Kulluha ta'alaku wata da imu, ta kama kuma ta ciyar. Wala 40 ƙuƙiyatan min zahabin, kuma ba su ƙuƙiya guda 40 ta zinare. Ana yin haka kaga sun yi ne don su karya Salmanu radiyallahu anhu ya kasa samun yanci. To daman ya daɗe yana daga cikin mu'ammaruna ya shekaru da yawa, bai ma zo ya haɗu da Annabi alaihi salam ba sai da ya wuce shekara 140, sannan ma ya zo ya haɗu da Annabi alaihi salam. To da aka zo abubuwa suka faru, Salmanu daman tun da ya fito daga garinsu da cikin Isfahan, Asfahan ɗin kuma ji sunan garin, suna bautar wuta. Da suka zama bautar wuta suke yi, sai ran nan mahaifinsa ya aike shi wani guri, sai ya ga wani yana bauta irin ta addinin Annabi Isa alaihi salam, addinin Nasara. Sai ya zauna a gurinsa ya karewa abin kallo ya fahimta, sai ce wannan ya fi namu, namu shirme ne. Da ya koma gida ya mafi ce ya aka yi ka daɗe, sai ce na ga wani addini ne ba irin namu ba.
Wancan addini mai kyau, mu nan wuta muna ta garkama mata, muna ta hura ta kullum, muna ta yi ba ta mutuwa, me amfaninta? Sai ce me ya same ka? Ya ce wannan ya fi namu. Sai sa aka kama Salmanu aka sa shi amari, ce ba za ka mana tawaye ba. Sai Salmanu ya aika wa wannan mutum ya ce duk ranar za ka bar garin nan ka sanar da ni, zan san yadda zan yi na balle wannan marin na gudu. Shikenan zai tafi sai ya sanar, sai Salmanu ya balle sai ya gudu, sai ya bi wancan, ya je ya zauna yana koya masa addinin Nasara, yana yi yana yi, aka samu shekaru sai rashin lafiya ta kama wannan. Sai kiran Salmanu ya ce wannan rashin lafiya ta ba zan tashi ba, amma in na mutu je ka gari kaza ka samu wane shine akan daidai ka ci gaba. Sai wannan ya mutu, da ya gama ya rasu sai ya tattara ina sai ina sai ya sallama sai tafi wancan garin. Sai je ya samu wannan ya zauna a gurinsa yana bi yana koya yana yi, saboda haka shi ma sai ajali izo. Sai ce masa in na mutu je ka gari kaza gurin wane, a nan za ka samu addinin gaskiya ka yi. Da wannan ya mutu sai Salmanu radiyallahu anhu har haɗa kayansa sai tafi gurin wancan. Da ya je ya zauna shekara da shekaru, shi ma da ya zo zai mutu sai ce to yau daga kaina babu mai kan gaskiya, ba wanda yake kan gaskiya a wannan, sai dai abu ɗaya zan ga maka, tun da gaskiya kake nema sai dai ka je gari mai yawan dabino, annabin ƙarshen zamani a nan zai bayyana, amma daga cikin alamarsa baya cin sadaka, sannan kuma yana cin hadiya, sannan kuma a kafaɗarsa ta hagu akwai tambarin annabta kamar ƙwankurciya ya ɗan yi nama a gurin, to wannan ita ce alamarsa. Salmanu ya zauna sai wannan ya mutu. Da ya mutu sai ya ce ba abin da yake so ban a kai shi gari mai dabino. Yana da garke-garke na tumaki da awaki, sai ya ba waɗansu cewa ga wannan gaba ɗayan garken na bar muku a kan ku kai ni wannan gari ya sirbu mai dabino. Sai suka karɓa. Da suka karɓa suna tafiya suna zuwa Wadil Ƙura, sai suka ce Salmanu bawansu ne, suka sai da shi. A wannan irin yanayin babu yadda ɗan adam zai aka ce bawa ne ya kuɓuta. Wanda Salmanu ya haƙura ya zama bawa, an cinye dabbobinsa, ya ci gaba da zama. Yana cikin wannan bauta ran nan sai daga cikin Yahudawan Madina sai wani ya zo sai Salmanu yana tahowa da shi, suna zuwa Madina sai ce to wannan shine garin, na yi sa'a. Salmanu da yana nan yana ta aikace aikacen sa, ran yana kan itaciya ta dabino yana aiki, sai ji wani sun taho suna tafiya, sai ji suna cewa ɗaya na ce ai shine annabin ƙarshen zamani, yanzu yana nan ya sauka yana Quba. Sai Salmanu ya sauko da sauri sai tambaye shi me ake ciki, sai ubangidan ya ce kana bawa me ya haɗa ka da wannan, sai mare shi. Sai Salmanu ya koma, da ya gama aikin sai ya raɓaka ya sami sanayya ta dabino, sai ya saɗaɗa ya laɓaɓa sai ya je Quba. Sai ta da Annabi alaihi salam suna Abubakar radiyallahu anhu, sai ya sallama ya ce da su na ji an ce baki ne ku kuna kun zo, saboda haka sai na kawo wannan dabinan gashi sadaka ce. Sai ga Annabi alaihi salam maza ya janye hannunsa, sai ce suna Abubakar radiyallahu sai dai ka ci. Sai Salmanu ya tafi ce ɗaya ta samu. Da aka kwana biyu sai sake samun dabino, sai ya je ya kai, sai ce gashi wannan hadiya ce na kawo. Sai ji Annabi alaihi ce bismillah, sai ya ɗauka sai saka a baki, sai ce biyu ta samu saura ɗaya. To ɗayar ita ce sai da ya je Baƙi'ul Garkadi ana yin janaza, to sai ya dinga kewaye makabartar yana leƙe. Sai Annabi alaihi salam ya ce ko so kake ka gani? Sai ce eh, sai buɗa masa sai ya ga wannan tambarin. To Salmanu sai ya musulunta. To shi ko bai hude haushi ya kama shi, sai ce to zai ɗora masa fansa, shine mukataba, amma ga abin da ake so, sai an dasa wannan gindin itaciya 300 kuma ta yi 'ya'ya a wannan shekara an ci, sannan a ba da uƙiya guda 40. Annabi sai tashi da kansa waga rasa halahu biyadihi ash-sharifa. Annabi sai tashi ya dasa masa gabaki ɗaya guda 300 kaf, ƙwaya ɗaya ce sai na Umar ne radiyallahu ya dasa ta da hannunsa, ita kaɗai ce ba ce ba, amma duk gabaki ɗayan 299 duk sun yi.
Sai ce illa wahidatun garasa ha gairuhu, wani sa suna Umar ne ya dasa. Shi yasa da ya zo sai ce hazihi miskinatu Umar, wannan miskina Umar ce, lokacinsa bai yi ba ne, tunda annabi yana da rai shi kenan, ba wanda zai nuna wata karama a lokacin, amma yana kaucewa na ba in yi sai ga abun ya yiwu. Za ga ce miskinatu Umar.
Eh. Faradda.
Fa aka zar kullaha illa tilkal wahida, sai duk kowace ta kama ta yi yanda ake so. Faƙala a hannabiyu sallallahu wa raddaha, sai annabi alaihi salam ya tumbuke ta, sai ya sake dasa ta, fa aka zat, sai ta kama, shikenan ita ma sai ta zama daidai. Gurin yana nan a Madina yanzu, akwai alamar rijiyar da sauransu, kuma an yi wata sakandare ta 'yan mata a bayan gurin, amma rijiyar tana nan, an yi rubutu an saka duk wanda ya tamfarin da gurin sai an ɗaure shi shekara 27, wanda duk ya saka hannu a gurin ya taɓa wani guri. Amma yanzu na ga har sun sa police station a gurin, wai saboda ba sa son aji.
Aji.
Eh, ba sa son aji. Lokacin da muka je mu ba su tsauri irin haka sun hana ba, muka je muka ga gurin haƙƙin don gurin, muka je da motocinmu muka zazzaga muka fito. Eh, Turbatul Shifa ita ma ai duk sun rufe gurin. Turbatul Shifa ita ma da annabi alaihi itar da mara lafiya, sai haka ya tsana hannunsa sai ya bugi ƙasar, ya ce turbatu ardina biriki ba'adina shuha bi hasa imuna bi izni rabbina, ce ƙasar mu da yawon bakin mu yushfa bi hasa imuna, za a yaye wa mara lafiyar mu rashin lafiya amma da izinin ubangijinmu. Sai ya bashi, shikenan sai ya warke. Sai ma duk an shafe gurin ba a bari.
Ba.
Eh, ba a bari. Sai dai wani muka je su 'yan ƙasar sun ba mu labari, akwai wani babba da ya isa a ƙasar ciwon ciki, an kashe duk ƙasashen Turai da aka isa, ba likitan da ba a gani ba, bai warkewa. Amma da aka ja ka ɗebi ƙasa gurin ana jiƙa masa ya sha ya warke. Suka ce yanzu ko shi ka je gidansa ka tar da buhu rigiza guda. To shi ya isa, wai akwai wanda ya sai hana shi yadda bikin rigiza gida guda a gidansa koyaushe, saboda shi ya gani an yi duk ƙarfin da abin da za a yi an kasa, amma wannan da aka ba shi yare.
A babu.
To annabi ne ya saba ƙasar da hannunsa da sai ya bayar, shi ke sallama. Ana ga a bar shi haka ko? To haka ne mu karasa.
وفي كتاب البزار فأطعم النحل من آله إلا الواحدة فقلها رسول الله صلى الله عليه وسلم وغرسها فأطعمت من آلها وأداه مثل بيدات دجاجة من ذهب بعد أن أدارها على لسانه فوزن منها لمواليه 40 أوقية وبقي عنده مثل ما أعطاهم.
Yawa, wa fi kitabil Bazzari, a cikin kitabul Bazzar ya ce fada aman nakhalu min amihi, sai da wannan dabinan ibada ‘ya'ya a shekarar, ilal wahidatu, sai wannan ƙwaya ɗayar. Faƙala ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah mai tsira da mace la tumɓuke ta, waga rasaha, ya sake dasa ta, fa'ada amal min amiha, ita ma a shekarar sai ta ba da ‘ya'ya. Wa dahu misla baidatid dajajati min zahabin, sai annabi alaihi ya ɗauko daidai girman ƙwayar, wato girman kwankuciya na zinare da ya ɗauko, fada an adaraha ala lisanihi, sai annabi sai ya fito da harshensa mai alfarma, sai ya goga ta a kan harshen, sai ya bashi. Fa wazana min hali mawalihi 40 uqiya, da aka saka sai ya auna musu uqiya 40 din, ko baki inda hu misla ma a dahu, kuma sai gashi abin da ya saura gurin Salmanu ya kai kamar yadda ya basu din. Dan so suke su karya shi, kawai sai ya masa wannan kamar kurciya, amma sai da ya cika uqiya 40, kuma abin da ya saura ya kai gwargwadon haka. Ya yi wa Zaidu ma, Zaidu a sunan mahaifin na manufasa, shi ma ya masa haka. Aka zo aka ɗora ma bashi ne Yahuda suke bi, da bashin ya ƙi dabinansa ya yi kankamo, abu ya ɓaci, sai suke son Su ɗora masa yadda za su yi su wulaƙanta shi ko su karɓe masa abin duniya. Da ya zo ya ga Annabi alaihi salam ya ce ga abin da ya faru, sai ce mu je gonar. Sai Annabi sai ya shiga ta kamar ta gabas, sai fita ta yamma, sai ce je ka yanke abin da yake ciki. Ya ce tun da yake bai taɓa ɗiban amfanin gona irin wannan ba, ya ɗiba ya ba su ga aiki kaya ga su dan kas, kawai shiga ya fita. To take na fita ce je ka yanke. Allah saka masa alaihi salam, aka tarfa mana albarka na wani salam. Na gama bashi aka tafin duk abin da yake cikinsa na yarje maka, karwaice shi daga gare ni, in ka faɗa daga gare ni shi kenan. So da ya yarda da abin da yake cikin littafin ba shi da kuskure, ya ce ne maka izini, ne maka ijaza, shine ijazatan. Sama'an kuma ya zo ya zauna malamin yana karantawa yana ji, ko kuma wani ɗalibi izo i karatu a gaban malamin, malamin yana ji bai ce akwai kuskure ba, ya tabbatar da wannan, to shi ma sama'an ne, tunda malamin bai gyara ba an tabbatar daidai yake. Ka san Imamul Bukhari in ya zo gurin malami baya cewa ya karatunsa yake, in ya zo kawai zai samu na hadisi sai dinga karantawa, sai karanta shi bisa kuskure ya gaggatsa shi. In ya je shiru damar sai ya ɗaura ina sai ina sai ta ce ba malami ba ne, don bai san ma na yi kuskuren ba. Amma in malami ne yana ja sai ce a ba haka kalmar take ba, kaza za ka ci. To da yake jarraba malami ga malamin ne ko ba malami ba ne, to shine sama'an. Sai kuma munawalatan, ya ce duk littafin da ka samu inda ni na rubuta shi shikenan na maka izini, yau to na baka shi, sai ka ruwaita, ya zama munawala. To in kuma kai ka karanta a gabansa, kana karanta kana karanta ka gama ya tabbatar maka, to sai ka ce bi qira'ati alai. Eh, bi qira'ati suna da hanyoyi ne saboda amana, duk abin da ake yi ga baki ɗaya saboda a tace maganar Annabi alaihi kada kuskure shiga cikin ta, shi yasa ake haka, amana ce aka ɗauko ta kare kalmomin da Annabi sai faɗa a rayuwarsa, yasa kar wani ya taɓa. Duk tarihin duniya babu wanda Allah iya wannan baiwar sai shi alaihi salam. Shi kaɗai ne maganar sa ake mata irin waɗannan abubuwan, a tace ta kada kuskure shiga cikinta, saboda duk abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa, ba wai ba inki. Shi yasa sallallahu alaihi wasallam. Amin amin. Allah taimake musulmi yau mu gane alfarmar da Allah ya yi mana, mai sa mu cikin al'umma Annabi alaihi salam. Amma mutanen yau ba su gane ba. Anan alai zai ce kaza nake so a yi, kuwa sai ga baya so, baya kallon wannan albarkar da wannan alfarmar. Shi ko girman uban ɗakin mutum ai nasa ne, inji na Asma'u ya Shehu Usman haka ta ce, girman uban ɗakin mutum ai nasa ne, yadda kake da mai girma kai ma mai girma ne. Amma mutanen mu ba sa sani, sai ya ce a yi abu sai su ɗauka wani abu ne wata wani koma baya, ko bai ma cancanta a yi ba, ko wani zamani ya so ba a ɗauki wannan abun da kima ba, to faɗuwa ce wannan. Babban abin haɗari da ake tsoro in aka je kiyama a yanke tsakanin mutane da shi alaihi salatu, wannan abu ya gama ɓaci. Allah ya kiyaye mu. Duk wanda ake yanke shi daga Annabi ya yi asarar rayuwar, sai asarar zuwa duniya gaba ɗaya, ya shiga uku. Allah ya kiyaye mu. Amma shaiɗan shi yake zuga mutane, dan babu abin da shaiɗan ke ki a duniya irin Annabi alaihi salam. Baya son sa alaihi salam, baya son wanda yake tare da Annabi alaihi salam, saboda ya san muddar ana tare da Annabi alaihi salam sai an tsira. Kamar yanke alaka ya san an ya gama tsira. To mutane zuba amin, mutane ba sa damuwa da wannan abun, ba sa gane wannan annabi mai tarin albarka da Allah bai taɓa yin makaluki irinsa ba. Ko ta magana nan ta sale kowanne sai ka ji an faɗi kaza, ijazatan munawalatan bi qira'ati alayhi sama'an, saboda a riƙe amanar yadda aka karɓi maganar tasa alai ta ina ta shigo a kare ta. Shi kaɗai Allah ya wani duk wanda ya faɗi magana sai an tambaye shi dalili me yasa ka faɗi kaza. Amma banda Annabi alaihi shi tasa magana in ta zo abu ɗaya ake a samu tabbas daga bakinsa ta fita. To shikenan ma kala kana qada'an ghairu mardud, ya zama hukunci kuma ba mai ta da shi ila mun kiyamati. Allah ba mu ikon, Allah hore mana kaunarsa alaihi sama ta gaskiya ba ta da'awa ba. Wallah hore mana bi masa biyayya alaihi salam. Allah hore mana koyi da shi alaihi salam. Allah hore mana ganin girmansa sallallahu alaihi wasallam. Ma roƙon Allah yi mana alfarma mu ma Annabi alaihi salatu wassalam ya samu cikin masoyansa na gaskiya, sai da ba za ta yanke ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.